Biyu duka za su tafi wuta, kashi ɗaya ne za su tafi aljanna. Sai aka tambayi manzon Allah, to su waye za su tafi aljanna nan? Domin mu kasance a cikinsu, mu yi aiki irin nasu don mu kasance a cikinsu. Sai annabi ya ce, man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi. Sai annabi ya ce, to waɗanda za su tafi aljanna a cikin al'ummata su ne waɗanda suke aikata irin abin da nake aikatawa ni da sahabbaina a yau. Yau ga ni nan ni annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ni tare da sahabbaina. To wanda ya aikata irin abin da muke aikatawa a yau, to shine wanda zai tafi aljanna. Za ka yi imani irin imani annabi da sahabbansa. Aqidarka, abin da ka kulla a zuciyarka ya zama irin ta annabi da sahabbansa. Ta ɓangaren aƙida, abin da ka kulla a zuciyarka, abin da ka yarda da shi a zuciyarka, to ya zama irin na annabi da sahabbansa. Haka ibadarka ta zama irin na annabi da sahabbansa. Haka halayenka, ɗabi'unka su zama irin na annabi da sahabbansa. Komai naka irin na annabi da sahabbansa. To in kai haka, to shine za ka tafi aljanna. In ka canza, to shi kenan faufau. In dai ka canza, to shi kenan ba ka ciki. Wannan sai ya nuna kenan lallai aƙidar mu ta zama irin aƙidar annabi da sahabbansa. Haka mu'amalar mu, haka ibadar mu, haka halayen mu, haka komai namu irin na annabi da sahabbansa. To mun yi haka, to shine za mu tsira mu tafi aljanna ranar tashin alƙiyama. Idan kuma muka ƙi, to shi kenan mu muka jawo wa kanmu bala'i. Wannan shine hadisin da ya rage a fassaran aya ta 66. Yau insha Allah za mu tashi a aya ta 67. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Barakallahu fi. Wannan ita ce aya ta 67. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasul, ya kai annabi, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya kai wannan manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya kira manzon Allah annabi Muhammad, ya kira shi, ya ce masa me? Ya ce masa, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka ba da labari game da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wannan alkur'ani nan, ka ba wa mutane labarin alkur'ani, ka karantar da mutane alkur'ani. Saƙon nan da Allah ya turo ka da shi, ka isar da shi. Allah ya turo ka da saƙo, shine alkur'ani. To ka isar da wannan alkur'ani zuwa ga mutane. Wannan abin da ka zo da shi na saƙo, ka isar wa mutane, ka ba wa mutane labari game da shi, ka karantar da mutane wannan alkur'ani. Kada ka yadda ka ɓoye wani abu na alkur'ani. Karantar da mutane alkur'ani gaba ɗaya, ka fassara musu, ka yi musu bayani. Inna nahnu nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Allah ce mun saukar maka da wannan alkur'ani don ka yi wa mutane bayani game da abin da Allah ya saka a ciki. Ka yi wa mutane bayani game da wannan alkur'ani. Akwai labarai na mutanen kirki cewa sun yi abu kaza da abu kaza, sun tafi aljanna. Akwai labarai na mutane marasa kirki sun aikata sabo, Allah ya tura su jahannama. Akwai labarai daban-daban a cikin alkur'ani. Akwai mu'amala, akwai ibada, akwai nau'uka daban-daban game da saƙon Allah a cikin alkur'ani. Ka yi wa mutane bayani dangane da wannan saƙo da ka zo da shi na alkur'ani. Ka yi musu bayani gaba ɗaya, kada ka yadda ka rage wani abu, kada ka yadda ka ɓoye wani abu. In fa ka ɓoye abu, ko da kaɗan ne ka ɓoye, to baka isar da saƙon Allah ba. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. In ka sake ka ɓoye wani abu, ko da ɗan kaɗan ne cikin abin da Allah ya saukar maka, To kwata-kwata baka isar da saƙon Allah. Muƙaddara saƙon Allah 100 ne. To da manzon Allah zai isar da saƙonni 99, sai ya ɓoye ɗaya tak. To Allah ya ce to baka isar da komai ba. Eh, 99 fa ya isar, sauran ɗaya sai bai isar ba. To sai Allah ya ce to baka yi komai ba. To wannan sai nuna manzon Allah ya isar da saƙon Allah gaba ɗaya. Bai ɓoye wani abu ba, abin da ya ɓoye. Ya isar da komai. Kamar yadda Ibn Kathir ya kawo hadisai da suka nuna haka. Shine Allah ya ce masa in dai ka rage wani abu cikin saƙonmu baka isar da shi ba, baka bayyana shi ba, ka ɓoye wani abu, to baka yi komai ba, baka isar da saƙonmu ba. Shine Allah ya ce masa wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. In dai baka yi abin da muka ce baka isar da shi gaba ɗaya ɗin nan ba, to baka isar da saƙon Allah. To manzon Allah kuma ya isar da saƙon Allah. Ya isar da saƙon Allah, ba abin da ya rage. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Idan kana tsoron mutane ne, to kar ka ji tsoro, mu za mu baka kariya, in ji Allah. Je ka isar kawai. In alaika illa albalagh, in alaika illa albalagh, babu abin da yake kanka sai isar da sako. Kuma kar ka ji tsoro, mu za mu kare ka daga sharrin mutane da aljanu. Je ka isar da saƙon mu. Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ɗauki nauyi na cewa zai kare ka daga mutane da aljanu da duk wani mai sharri. Duk wanda ya nufe ka da sharri za mu yi maka maganin shi. Je ka isar da saƙon mu, kar ka ji tsoro. Kar ka damu da kafurai kuma. Duk wanda ya ƙi karɓan saƙonka fita harkan shi. Kai dai ka isar da saƙo. Inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Lallai Allah baya shiryar da kafurai. Duk wanda ya zaɓi kafurci, Allah ya ce bismillah ya je yayi. Wanda ya zaɓi musulunci, bismillah yayi. Dama haka Allah ya kaddara. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shine ya halice ku sai ya raba ku ɓangare biyu. Wasu za su zama mu'minai, wasu za su zama kafirai. Don haka in ka zaɓi ka zama kafiri, Allah ya ce bismillah ka je ka yi. In ka zaɓi ka zama musulmi, to ka zama musulmi, cikakken musulmi. Cikakken musulmi, kai musulunci gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ku shiga cikin musulunci nan gaba ɗaya. Ba wai ka zaɓa wanda ya dace da son zuciyanka ka bi, wanda kuma bai dace da son zuciyanka ka ajiye ba. Duk gaba ɗaya. Ba abun jefarwa. Duk abin da Allah ya ce yi, ka yi. Duk abin da Allah ya ce ka bari, sai ka bari. To shine Ibn Kathir ya ce kaga a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah cewa ya isar da saƙo. Ya ce mukhatiban abdahu wa rasulahu bi iblaghi risala. Cewa Allah ya umarci manzon Allah lalle ya isar da wannan alkur'ani. Ya isar da shi, ya karantar da mutane wannan alkur'ani, ya fassara wa mutane, ya yi wa mutane bayani game da wannan alkur'ani don su bi abin da Allah ya umarce su su aikata a ciki, su nisanci abin da Allah ya hana su. To shi yasa da aka tambayi Nana Aisha radiyallahu anha game da manzon Allah, shin ya isar da saƙon Allah? Sai Nana Aisha ta ce ƙwarai ko ya isar. Man haddathaka anna Muhammadan katama shay'an mimma unzila alaihi faqad kadhab. Da aka tambayi Nana Aisha radiyallahu anha, shin manzon Allah ya isar da alkur'ani gaba ɗaya, bai ɓoye komai ba? Sai ta ce ƙwarai ko manzon Allah ya isar da wannan alkur'ani, bai ɓoye komai ba. Kuma da za a samu wani ya ce manzon Allah ya ɓoye wani abu na alkur'ani bai bayyana shi ba, Nana Aisha ta ce faqad kadhaba, to wannan mutumin yayi ƙarya. Ƙarya yake, ba abin da ya rage mata a cikin alkur'ani wanda manzon Allah bai bayanin sa ba. Komai yayi bayanin shi da baka, yayi bayanin shi a aikace, ta kowace ɓangare manzon Allah yayi bayani. Da baka ne, a aikace ne, duka manzon Allah yayi bayani. Don haka in ji Nana Aisha, duk wanda ya zo ya ce akwai abin da manzon Allah ya ɓoye bai isar ba, to ƙarya ya yi. To wannan sai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙo. Wanda ya ga dama ya bi, wanda kuma ya ƙi, to shi ya sani. Bai cuci kowa ba, ya cuci kanshi da kanshi. Shi yasa Jabir ibn Abdullahi ya ruwaito hadisi.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikin haji na bankwana, hajjatul wada. Wato manzon Allah ya yi aikin haji so ɗaya. To amma wannan aikin haji da manzon Allah ya yi so ɗaya sai ana ce masa hajjatul wada, aikin haji na bankwana. Sai mutum ya ɗauka kamar manzon Allah ya yi aikin haji da yawa, wannan shi ne na ƙarshe. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin manzon Allah bayan dawowansa daga wannan aikin haji da ya yi so ɗaya a rayuwarsa, ya yi bankwana da duniya, ya rasu, ya yi abin nan kwana 81 kawai shi kenan. Daga dawowa daga aikin hajin nan, to ya yi kwana 81 shi kenan, bai kai wata 3 ba kenan, bai kai wata 3 ba sai ya bar duniya. To a wannan aikin haji na bankwana sai manzon Allah ya yi wani huɗuba, ya ce wa mutane, ya ku mutane, za a zo a tambaye ku game da ni, innakum mas'uluna anni fama antum qa'ilun. Ya ku mutane, ya ku sabbaina, za a zo a tambaye ku game da manzon Allah, a ce muku shin manzon Allah ya isar da saƙon Allah? To me za ku ce idan aka tambaye ku wannan tambaya? Sai sahabbai suka ce, nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Da manzon Allah ya tambayi sahabbai, ya ku sahabbaina, waɗanda za su zo daga baya za su zo su tambaye ku tambaya, su ce shin manzon Allah ya isar da saƙon Allah ko ya ɓoye wani abu bai isar ba? To in an tambaye ku irin wannan tambayar, me amsar da za ku bayar? Sahabbai sai suka ce amsa mai sauƙi, za mu ce mun tabbatar kai ɗin nan ka isar da saƙon Allah. Nashhadu annaka qad ballagta risala, mun tabbatar cewa kai ka isar da saƙon Allah. Wa addaita al-amana, wannan amana da Allah ya baka cewa ga saƙona ka kai wa mutane, ka ba da wannan saƙo, ka isar da wannan saƙo. Wa nasahta, kuma ka yi wa mutane nasiha, ka yi wa mutane wa'azi. Ba abin da ya rage. Wa tarakta nasa ala mahajjatin bayda, kuma ka bar mutane a hanya mai haske, miƙaƙƙen hanya, shine hanya tafiyan aljanna. Annabi ya daga yatsansa yana kallon sama, yana girgizawa, yana cewa Allah ka shaida. Da sahabbai suka ba da wannan shaida, sai manzon Allah ya daga yatsansa ya ce ya Allah kai ma ka shaida. Manzon Allah ya yi tambaya ya ce Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, ya Allah, ya Allah na isar da saƙonka, ya Allah na isar da saƙo. Ƙwarai kuwa manzon Allah ya isar da saƙo. Abin da ya rage shi ne mu yi aiki, mu ba abin da ya rage mana sai aiki kawai. To shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama a aikin haji na bankwana ya ce ya ku mutane, wani rana ne wannan ne? Annabi ya ce ayyu yawmin hadha, wani rana ne wannan? Sahabbai suka ce wani rana ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi, ya ɗaukaka shi, rana ne mai daraja. Annabi ya ce ayyu baladin hadha, wannan wani gari ne? Sahabbai suka ce ai wannan shine gari mai alfarma, shine garin Makka. Annabi ya ce musu fa ayyu shahrin hadha, wannan kuma wani wata ne? Annabi ya ce wani wata ne wannan? Sahabbai suka ce wannan shine wata mai alfarma, watan Zulhijja. To sai annabi ya ce to ku ji, ku saurara, fa inna amwalakum wa dima'akum wa a'radakum alaikum haram. Annabi ya ce daga yau kada wani ya ƙwace dukiyar wani, daga yau kada wani ya zubar da jinin wani, kada wani ya yadda ya zubar wa wani mutuncinsa. Irin yadda Allah ya fifita wannan wata, shine watan Zulhijja, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, watanni masu daraja. Irin wannan rana da muke ciki shine ranar Arafa. Da wannan garin da muke ciki shine garin Makka. To ku kiyaye mutuncin kawunanku, ku kiyaye jinaninku, ku kiyaye dukiyoyinku. Kada wani ya ƙwace dukiyan wani, kada wani ya zubar da jinin wani, kada wani ya zubar da mutuncin wani, kada wani ya zalunci wani. Kunu ikhwana, ku zama ‘yan uwan juna. Annabi ya daga yatsansa zuwa sama ya ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar da sako ko ban isar ba? Annabi ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa mirara, annabi ya ta maimaitawa, ya Allah, ya Allah na isar da sako ko ban isar ba? Sahabbai suka ce ya manzon Allah ka isar.
To sai annabi ya ce to ala falyuballigh ash-shahidul ghaib. To daga yau wanda ya ji wannan saƙon nawa ya je ya isar ma wanda bai ji ba. Ku da kuka ji abin da na faɗa muku nan, to ku kai shi gaba waɗanda ba su ji ba su ji cewa ni na isar da saƙon Allah. To manzon Allah ya ji a jikinsa cewa bayan wannan aikin haji ba zai daɗe a Makka ba. Kuma haka bai kai wata 3 ba. Bayan dawowarsa daga hajjatul wada bai yi wata 3 ba. Sai annabi ya ce to kuma ina gargaɗin ku kada ku je kuna kashe junanku fa. La tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dakum riqaba ba'd. Annabi ya ce kar ku kafurta junanku, kar ku kashe junanku, ku zama ƴan uwan juna, kada wani ya kafurta wani, kada wani ya kashe wani. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai ku yi aiki da saƙon da na zo da shi, ku nisanci ƙirƙire-ƙirƙire, domin ƙirƙire-ƙirƙire shine yake halaka mutum. To shi yasa Abdullahi dan Abbas wajen fassara wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, wajen fassara wannan aya cewa idan manzon Allah ya ɓoye wani abu guda ɗaya cikin abin da Allah ya turo shi da shi, to fa gaba ɗaya bai isar da saƙon Allah ba. To sai ya fassara wannan ya ce in katamta ayatan mimma unzila ilayka min rabbika lam tuballigh risalata. Da a ce manzon Allah zai ɓoye wata aya guda ɗaya takfa, to da bai isar da saƙon Allah ba gaba ɗaya. Guda ɗaya kawai in ka ɓoye. To wannan sai nuna lallai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Yanzu abin da ya rage ga mutane shine aiki kawai. Ga saƙon Allah yana nan a hannunmu, shine Alƙur'ani. Ga sunnan manzon Allah a hannunmu, shine hadisan manzon Allah ingantattu. To in mun riƙe abu guda biyun nan, to shikenan za mu yi rayuwa mai daɗi a duniya, za mu yi rayuwa mai daɗi a lahira, shine tafiyan aljanna. Abu biyu kawai za ka riƙe. Annabi ce taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Annabi ce na bar muku abubuwa guda biyu manya, in kun yi riko da su gam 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 za ku zama mutanen kirki duniya da lahira. Za ku zama VIP a duniya, VIP a lahira. Ku ji daɗi a duniya, ku ji daɗi a lahira. Shine me? Annabi ya ce kitab Allah wa sunnati. Ku riƙe sunnata, ku riƙe littafin Allah shine Alƙur'ani. Ga Alƙur'ani, ga sunnar Manzon Allah. To in ka yi riƙe wannan, to shikenan sai ka rabauta duniya da lahira. To ga hadisin Nana Aisha radiyallahu anha tace kanat tuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sahira dhata laylatin wa hiya ila janbihi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da labari tace a shekara ta biyu bayan dawowa garin Madina. To manzon Allah sallallahu alaihi bayan ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina a shekara ta biyu. To manzon Allah a tsorace yake. In dare yayi sai ya kasa bacci. Sai ya ce su waye za su zo su yi gadi na? Kada wasu su zo su kashe ni ko su cutar da ni. To shine na Aisha ta ba da labari ta ce wani dare manzon Allah ya kasa bacci, gashi nan kwance kusa da ni, sai manzon Allah ya kasa bacci. Na ce ma sha'anuka ya Rasulallah? Na ce ya manzon Allah, me yasa ba za ka yi bacci ba? Me ya faru da kai? Sai manzon Allah ya ce mata laita rajulan salihan min ashabi yahrusuni laila. Ina so na samu wani cikin sahabbaina ya zo ya yi gadi na cikin wannan dare. Shikenan ba a daɗe ba sai aka ji wani yana sallama. Sai manzon Allah ya ce man haza, to waye ya zo kuma? Sai wani ya ce ana Sa'ad ibn Malik. Ya ce ni ne Sa'ad ɗan Malik sahabinka. Sai manzon Allah ya ce ma ja'a bika, to me kawo ka? Ya ce ji'tu li ahrusaka ya Rasulallah, na zo in yi gadin ka ne ya manzon Allah. Allah ya isar masa da wannan saƙon ya ji, sai ya gudu ya zo ya ce ya manzon Allah, na zo yi maka gadi, gani nan na zo. Shikenan sai manzon Allah ya ce to bismillah. Nana Aisha ta ce fa sami'tu ghatita Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi nawmihi. Ta ce nan da nan sai na ji manzon Allah ya kama bacci har yana min shari, har yana min shari. Ibn Kathir ya ce akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su suka ruwaito Wannan hadisi. To ga wani hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha, tace kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam yuhrasu hatta nazalat hadhihi al-aya. Tace da kamin wannan ayan ta sauka, sahabbai sun kasance suna gadi manzon Allah, suna yi wa manzon Allah gadi. Manzon Allah zai bacci da daddare, to za su zo su yi masa gadi. Amma daga ran da wannan ayan ta sauka cewa wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane ya kai manzon Allah, kar ka ji tsoro. Daga wannan ranar sai manzon Allah ya ce wa masu gadi, bismillah, ku koma gidajen ku, Allah ya hutar da ku. Sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nas insarifu faqad asamani Allahu azza wa jalla. Manzon Allah ya ce wa waɗanda suke masa gadi, bayan Allah, ku koma gidajen ku, je ku huta. Allah ya ɗauki ɗawainiyan kare ni daga yau. Saboda haka daga yau bana buƙatan wanda zai zo ya yi mini gadi. Ku koma gidajen ku, ku je ku yi gadin gidajen ku. To shine na Aisha ta ce daga saukan wannan ayan, manzon Allah ya sallami masu masa gadi. Wannan sai nuna babu laifi ka ɗauki mai gadi, ba laifi. Wannan ayan sai ta nuna halaccin ɗaukan mai gadi. Ya nuna halaccin ɗaukan mai gadi, babu laifi in ka ɗauki mai gadi. In ka ɗauko mai gadi mai bindiga, soja ne, police ne, ko ma me. Jayyid. To Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo wani hadisi daga Ubaidullah ibn Mawhib har zuwa ga sahabi manzon Allah, shine Ismatu ibn Malik al-Hutami radiyallahu anhu, ya ce kunna nahrusu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam bil laili hatta nazalat wallahu ya'simuka minan nas. Wannan sahabin ya ce da muna yi wa manzon Allah gadi har zuwa ran da wannan ayan ta sauka, cewa Allah ya ce daga yau Allah ya ɗauki ɗawainiyan kare ka ya kai manzon Allah. Ya ce fataraka alharsa, daga wannan ranar sai annabi ya ce wa masu gadi su je su huta, ya sallami masu gadi. Ga hadisi na Sa'id al-Khudri, ya ce an Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana al-Abbas ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi man yahrusuhu. Yace babban manzon Allah Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, babban manzon Allah, ya kasance cikin waɗanda suke yi wa manzon Allah gadi. Babban shi cikin masu yi wa manzon Allah gadi, to akwai babban manzon Allah Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce amma bayan saukan wannan ayan sai manzon Allah ya sallami masu masa gadi gaba ɗaya, ya ce Allah ya isan mini, Allah zai kare ni, ku koma gidajen ku je ku huta. To Ibn Kathir ya ce haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare manzon Allah tun a garin Makka ma. Ana jin haushinsa, an yi ƙoƙarin a kashe shi, duka abubuwa sun gagara. Gashi nan dai musulunci ya ci gaba da haɓaka, duk da cewa wasu sun yi ƙoƙarin kashe manzon Allah, har guba an ba wa manzon Allah. An san manzon Allah yana son akuya, akuyan ma ya fi son ƙafa. Shi kenan sai Yahudawa suka gasa akuya, suka gasa masa cinyoyi, amma sai suka sa guba a wannan nama akuya, suka sa guba. Suka gayyaci manzon Allah, suka ce ya manzon Allah, ga liyafa, mun yanka maka akuya, mun gasa maka, ya manzon Allah, bismillah, ka zo da sahabbanka ku ci. Manzon Allah yana zuwa, wata mu'jiza ta faru. Sai wannan naman ya yi magana. Ce ya manzon Allah, a tare da ni akwai guba, kar ka ci. Wata riwaya ko mala'ika Jibril ne ya zo ya gaya mishi cewa akwai guba wannan nama, kar ka ci. Shikenan sai manzon Allah ya tashi da sahabbansa suka tafi, ba su ci ba. Ba su ci ba sam. Kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa nan. Ya ce walamma sammahu al-yahudu fi zira'i tilka shati bi Khaybara a'lamahu Allahu bihi wa hamahu minhu. A wannan riwaya ta Ibn Kasir cewa da Yahudawa suka sa guba a nama akuyan nan, to sai Allah ya tura mala'ika Jibril ya zo ya gaya manzon Allah cewa akwai guba a jikin wannan nama, kar ka ci. Haka sai Allah ya kare manzon Allah. Manzon Allah bai ci wannan naman ba, ya tashi ya tafi. Suka ce ya manzon Allah, ya baka ci ba? Ce alhamdulillah, To Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza nazala manzilan ikhtara lahu ashabuhu shajaratan dhalila fayuqimu tahta, فأتاه أعرابي فاخترط سيفه ثم قال: من يمنعك مني؟ قال: الله. فرضعت يد الأعرابي وسقط السيف منه. To aka kawo hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi da shi da sahabbansa idan suna tafiya, to sahabban manzon Allah suna zaɓa wa manzon Allah bishiyar da tafi inuwa. Sai su zaɓi ƙatuwar bishiya wacce take da inuwa, sai su ce, ya manzon Allah, kai ga wannan bishiyar taka ce, ka je ka huta ƙarƙashin ta. Shikenan sai manzon Allah je ya kwanta ƙarƙashin bishiyar ne, ya bacci ya huta. To wata rana sai aka yi tafiya, sai sahabbai suka yi abin da suka saba yi, shine suka zaɓa wa manzon Allah ƙatuwar bishiya wacce take da inuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kwanta yana bacci, sai makala abin nan, ya ake faɗan sama, takobi ko takobi. To sai Annabi ya rataye takobinsa a jikin itacen nan, yana ta bacci abun shi. Sai wani kafiri ya sulale ya sulale ya cire takobin din, ya zare shi daga gidan shi. Shikenan sai taɓa manzon Allah, ya ce, to kaga takobi a hannuna ko? Manzon Allah ya ce ƙwarai. Man yamna'uka minni? To wa zai kare ka daga gare ni? In zan sare wuyanka. Wa zai kare ka? Sai manzon Allah ya ce Allah. Allah ne zai kare ni. Manzon Allah yana cewa Allah ne zai kare ni. Sai hannun shi ya fara rawa, shi kafiri hannun shi ya fara rawa, sai takobi ya faɗi a ƙasa. Sai manzon Allah ya kama takobi ya riƙe, ya ce to kai kuma wa zai kare ka daga gare ni? Wa zai kare ka? Annabi ya ɗauko takobin ɗin. Bayan ya ɗauko takobin ya ce ma kafiri, kai kuma wa zai kare ka? Sai kafiri ya kama kame kame kawai, ya ce ai na san kai mutumin kirki ne, na san kai ba ka ramuwa ai, kana kyautatawa ai, ba ka ramawa da mummuna. Ya kama yabon manzon Allah cewa ai manzon Allah shi baya ramawa da mummuna. Eh, kai ba ka ramawa da mummuna ai, ai mun san ka tun kana kaza kana kaza. Sai manzon Allah ya ce to je ka, na yafe maka. Da kai ne zaka bar shi kuwa? Ina ga kai kan ba za ka bar shi. To shikenan. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar wannan kafirin da ya yi nufin ya kashe shi. To amma sai manzon Allah ya yafe shi, ya yafe mishi, ya tafi. To yanzu wa ya kare manzon Allah? Allah. Kuma tun yana ƙarami Allah yana ta kare shi. Allah yana ta kare shi. To haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kare shi har ya gama isar da saƙon Allah, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan Ibn Kasir ya ƙarasa fassara wannan aya. To sai Allah ya ce mai:
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Barakallahu fi. To aya ta 68 sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qul ya ahlal kitab, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu ya ku ahlul kitab, ya ku yahudu, ya ku nasara, lastum ala shay'in, ba ku akan addini na kome, ba ku akan kome, ba ku akan gaskiya, hatta tuqimu taura, har sai kun yi aiki da at-taura. Idan kuna son ku zama mutanen kirki, to sai ku yi aiki da at-taura a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wal injila, ko kuma nasara, ba za ku zama mutanen kirki ba, ba za ku zama kuna kan addini na gaskiya ba, sai kun yi aiki da Linjila in a zamanin Annabi Isa alaihi salam kuke. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum. To bayan shuɗewan Annabi Musa da Annabi Isa kuma ba za ka zama kana kan addini na gaskiya ba, to sai ka yi aiki da Alƙur'ani. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, sai kun yi aiki da abin da Aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. In ba haka ba, to ba ka kan komai, ba ka kan addini na gaskiya, matuƙar ba ka yi aiki da Alqur'ani ba. Kana so ka zama kana kan gaskiya, to kai aiki da Alqur'ani. Bayan shuɗewa Annabi Musa da Annabi Isa kam, domin ka zama mutumin kirki wanda yake kan addini na gaskiya, to Allah ya ce ba za ka zama kana kan addini na gaskiya ba, to sai ka yi aiki da abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, to ba ka kan komai. Abin da kake yi shirme ne, abin da kake yi kana aikin banza ne, baka da lada a wajen Allah ran tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ya ce mafi yawan mutane wannan Alqur'ani da aka saukar maka baya ƙara musu komai sai tsaurin kai, baya ƙara musu komai sai zalunci, baya ƙara musu komai sai kafirci. Su masu imani Alqur'ani yana ƙara musu imani, marasa imani kuma Alqur'ani yana ƙara musu wato shiga cikin imuwa, shiga cikin halaka. Domin ba su yarda da Alqur'ani ba, to shikenan, to sai zuciyan ya ƙara wato tsatsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyan za ta yi tsatsa saboda abin da suke aikatawa na sabon Allah, na kafurci da bidiyoyi da abin da Allah baya so. Tun lokacin da ka yawaita sabo, to zuciya za ta makance. Annabi ce kullama amila su'an, lokacin da mutum ya aikata sabo, to nukita nukta sauda fi kalbi, za a ɗiga wani baki a zuciyarsa. In dai kai sabo, to sai a ɗan ɗiga baki a zuciya. In ka ƙara wani sabo, za a sake ɗigawa, haka za a ci gaba har zuciyanka ya zama baƙa wul sakamakon aikinka. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ce zukatan sun makanta saboda sabo. To sabo zai ɓata zuciya. To zaka sai ka nisanci sabo. Kamar yadda kuma aikin da'a kuma shi kuma yana ƙarfafa zuciya, yana haɓaka zuciya. Don haka to sai ka aikata aikin da'a, ka nisanci sabo. In ka yi da'a, to zuciya za ta ƙarfafa, zuciya za ta yi kyau. Kuma zuciya ita ce komai. Ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gangan jikin nan akwai wata tsoka wacce in ta yi kyau, to gangan jiki zai yi kyau, in kuma ta lalace ta ɓaci, to komai kuma zai ɓaci, sauran jikin ma zai ɓaci. Annabi ce ala wa hiyal qalb, saurara ku ji, wannan shine zuciya. To zuciya za ta gyaru ta hanyar yawaita kyawawan ayyuka, zuciya kuma za ta lalace ta ɓaci ta hanyar yawaita sabo. Haka al-imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Shi imani yana karuwa lokacin da ka yawaita da'a ga Allah. Sannan imani zai ragu lokacin da ka rage aikin da'a, ka yawaita sabo, kuma sai imani ya ragu. Allah ya ce fala ta'sa ala alqawmil kafirin, kar ka damu da kafirai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai manzon Allah, kada waɗannan kafirai su dame ka, don sun ƙi yin imani, wannan kar ya dame ka, kar ka damu. In alaika illa albalag, kai babu komai akan ka sai isar da sako. Da ka isar da sako shikenan ka gama naka. Laysa alaika hudahum, shiryar da su ba hannunka yake ba, yana hannun Allah. Kai dai ka isar da sako, wanda ya bi shikenan, wanda kuma ya ƙi ya rage gare shi. To shi yasa sai Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan ayan ta nuna wajibcin dawwama akan aikin da'a da kuma nisantan aikin sabo. Duk lokacin da ka yawaita da'a, to imaninka sai ya ƙaru. Duk lokacin da kuma ka yawaita sabo, to imani sai ya ragu. Domin al-iman yazidu bi ta'a. Kullum imani yana ƙaruwa da mai da da'a. Wa yanqusu bil ma'siyah, kuma zai ragu da sabo. To sannan kuma sai Ibn Kasir ya ce sannan domin imani ya ƙaru, to ƙara da addu'a. Shi yasa manzo Allah ya koya mana wani addu'a cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata. Ya Allah, ka tabbatar da zuciyata akan addinin.
Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Ya Allah, ka kare ni daga sabo. Annabi ce innal imana la yakhlufu fi jawfi ahadikum kama yakhlufu thawbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce imani yana tsufa a zuciyar ɗayan ku irin yadda tufafin jikin shi yake tsufa. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku roki Allah ya sabunta muku imani a zukatan. Shi yasa annabi ya kasance yana maimaita wannan addu'an: Allahumma jaddidil imana fi qulubina, Allahumma jaddidil imana fi qulubina. Ya Allah, ka sabunta mana imani, ya Allah, ka sabunta mana imani. To manzo Allah yana mana training ne, koya mana yake cewa mu ne mu yi. Ai shi kam imaninsa kullum garau yake, amma mu ne muke da matsala. Saboda mu yawaita addu'a. Abu uku kenan zaka riƙe: yawaita da'a, nisantan sabo, sannan yawaita addu'a. Dole ka yawaita addu'a cewa Allah ya dawwamar da kai akan daidai, ya kare ka daga abin da ba daidai ba. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Allah, ka nuna mana daidai ka ba mu ikon bin daidai. Allah, ka nuna mana ba daidai ba ka ba mu ikon kauce masa. To kaga addu'a kenan. Sai an hada da addu'a. Kuma wannan addu'a ibada ne fa. In ba ka yin addu'a ma Allah zai fushi da kai. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce waɗanda suka yi girman kai suka ƙi roƙona zan shigar da su jahannama suna ƙasƙantattu. Shi Allah in baka roƙon shi zai fushi da kai. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adam hina yus'alu yaghdab. Shi Allah in baka roƙon shi sai yayi fushi da kai. Sabanin ɗan adam, ɗan adam kuma in kana roƙon shi zai fushi da kai. Haka kenan Allah sabanin ɗan adam. Shi Allah in baka roƙon shi ne zai fushi da kai. Ɗan adam kuma in kana roƙon shi sai yayi fushi da kai. Ya sa wani sahabi mai wayo sai ce, ya manzon Allah, ni ina so ka gaya min abin da zan yi Allah ya so ni, mutane su so ni. Kai, ka haɗa kishiyoyi guda biyu zai yiwu? Ce, ya manzon Allah, ni dai ka gaya min. Ina son Allah ya so ni, mutane ma su so ni. Sai manzon Allah ya ce haka to ba matsala. Izhad ma fi aidin nas yuhibbuka nas. Su mutane ka nisanci abin da yake hannunsu za su so ka. Kar ka zama mai kwaɗayi, kar ka zama mai roƙo. Shikenan. In ka yi wannan mutane za su so ka. Shikenan. In ba ka roƙo, ba ka da kwaɗayi, ba ka roƙo, shikenan za su so ka. An gama da mutane ko? To na Allah fa. To wazhad ma fi dunya yuhibbuka Allah. To ka fita harkar duniya, kada duniya ta ɗebe maka hankali. Kada duniya ta hana ka bautan Allah. To sai Allah kuma ya so ka. In duniya nan bata rufe maka ido ba, to shikenan Allah zai so ka. Ba hana ka neman duniya ba, amma kada neman duniya ya shagaltar da kai ya hana ka bautan Allah. To in dai duniya bata shagaltar da kai ta hana ka bautan Allah ba, to shikenan Allah kuma zai so ka. To nan Ibn Kathir ya karasa fassara wannan aya. To sai Allah ya ce mai alaramma.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابرون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Barakallahu fi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani a kowane ɓangare. Wanda ya imani da Annabi Musa zamanin Annabi Musa, ya bi Annabi Musa, ya bi at-Taura, zai tafi aljanna. Wanda ya imani da Annabi Isa a zamanin Annabi Isa, ya bi littafin Linjila, zai tafi aljanna. Haka kuma wanda ya yi imani da Annabi Muhammad, ya bi Alkur'ani da sunnan manzon Allah, shi ma zai tafi aljanna. Allah ya ce a gaya musu kar su ji tsoro sam dangane da abin da suke fuskanta na al'amarin lahira, tun daga kabari zuwa ranar hisabi zuwa tsallaka sirati, kar su ji tsoron komai. Allah ya ji ya gani zai kuɓutar da su. Sannan abin da suka bari a baya na yara da mata, kar su ji tsoro, Allah zai kare musu. To ka gani ko?
Sai in ka kare ma Allah, Allah ma zai kare maka. Ihfazillaha yahfazka. In ka kiyaye dokokin Allah, to Allah kuma zai kare ka daga duk abin da kake so. Ba wahala sam. Kiyaye dokokin Allah, shi kuma sai Allah ya kiyaye ka daga duk abin da kake so. To shi yasa sai Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani suka inganta ayyukansu, kowane ɓangare suke, a kowane zamani suke. Walladina hadu, da waɗanda suke Yahudawa ne. Ko cikin Yahudawa ne, in ya zo ya yi imani ya bi Annabi Muhammad, ya yi musulunci, ya inganta musulunci, shikenan ba komai. Idan ba Yahude ya musulunta, ya bi musulunci sau da kafa, shikenan. Haka ma Nasara, in ya zo ya bi musulunci, shikenan. Wasabi'una, ko yana cikin sabi'awa. A nan Ibn Kasir ya fassara sabi'awa nan ya ce ta'ifatun min atba'i ba'd al-anbiya. Yace su ne waɗanda suka bi wasu annabawa a wani zamani. Ko zamanin Annabi Dawud ne, zamanin Annabi Suleiman ne, duk wani annabi da ka bi shi a zamanin shi, to shikenan kai ma ka tsira. Kalmar sabi'awa na shi Ibn Kathir ya tsawaita fassara shi, fassara mai yawa sosai. Daga ciki shine wanda muka faɗa yanzu. Sannan a wani ɓangare kuma ya ce laisa lahum dinu. Ya ce wasu mutane ne waɗanda suke yin addini na gargajiya, addini na maguzanci. Ya ce kalmajus, innahum kalmajus, suna nan kamar maguzawa ne. Su ba wani addini da suke yi, suna gargajiya kawai, su ne sabi'awa. A wani fassara kuma Ibn Kasir ya fassara ya ce qaumun ya'buduna al-mala'ika. Ya ce wasu mutane ne da suke bautawa mala'iku. Su sabi'awa nan sun kasance suna bautawa mala'iku. Kuma in sun tashi sallah, yusalluna ila ghairi al-qibla. In suna yin sallah ba sa kallon ɗakin Ka'aba, ba sa kallon al-qibla. Kuma suna yawaita karanta littafin Zabura. Wa yaqra'una az-Zabur. Suna yawaita karanta Zabura, littafin Annabi Dawud. To gashi nan dai fassara da yawa yayi ma wannan kalmar sabi'awa. Daga ciki ya ce hum qaumun ya'rifuna Allah wahdahu. Wani fassara ya ce sabi'awa nan wasu mutane ne waɗanda suka san Allah kuma sun kaɗaita Allah. Wa laysat lahum shari'a, amma dai ba su da shari'a da suke bi. Ya'maluna biha, ba su da wata shari'a da suke aiki da ita. Walam yuthbitu kufra, amma dai ba su aiki na kafurci kam. Ba su aiki na kafurci. Ga wani fassara na Ibn Wahabin ya ce qaumun mimman yali al-Iraq. Ya ce wasu mutane da suke zama a Iraq, su sabi'awa. Ya ce wa hum yu'minuna bin nabiyyina kullihim, sun yadda da annabawa gaba ɗayansu. Wa yasumuna kulla sanatin 30 yawman, kowane shekara suna azumi kwana 30. Ya ce in sun tashi yin sallah suna kallon Yaman, kuma suna salloli guda biyar. To gashi nan dai ya tsawaita magana game da sabi'awa. Almuhim dai, a kowane group kake, matuƙar ka bi saƙon Allah, to insha Allah za ka tsira a gaban Allah ranar tashin alkiyama. To me ake buƙata? Ga abin da ake buƙata, sai Allah ya ce man amana billahi. Abin da ake buƙata, ka yi imani da Allah, ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah nan shi kaɗai ne abun bauta. A kowane ƙabila kake, a kowane wato zamani kake, matuƙar ka yi imani da Allah, ka yadda Allah kaɗai shine abun bauta, kuma ka tsaya ka bauta wa Allah har ƙarshen rayuwanka, wal yawmil akhir, kuma ka yadda akwai ranar tashin alkiyama, wa amila salihan, kuma ka aikin kirki, aiki nagari, Allah ya ce fala khawfun alaihim, to waɗannan kan babu tsoro a gare su dangane da abin da yake fuskantar su na al'amura na lahira, tun daga kabari, fitowa daga kabari, tafiya wurin hisabi, tsayuwa a inda ake hisabi din, har zuwa a tsallaka siraɗi a tafi aljanna, babu tsoro gare su. Allah ya ji ya gani, zai ba su kariya. Yadda suka kare dokokin Allah a duniya, shi ma Allah zai kare su. Allah ya ce wala hum yahzanun, kuma babu baƙin ciki tare da su, ba za su yi baƙin ciki dangane da abin da suka bari nasu. Sam babu wani baƙin ciki sam tare da su. Allah ya ce Rahimahullahu ta'ala ya ƙarasa fassara wannan aya. To a nan ne kuma lokaci na wannan darasin ya ƙare, haka za mu taƙaita a nan. Insha Allah mako mai zuwa za mu tashi a aya ta 70 daidai. Yau mun kwana aya ta 69, mako mai zuwa insha Allah za mu tashi a aya ta 70 daidai. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, kurakurai da tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. وصل اللهم